Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa. To ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake bazawararsa saboda waƴansu dalilai nasa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa, ga sirrin mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma ita kuma budurwar tasa ba ta son sa. Tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo ma sai ta ƙi zuwa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi sauraron sa. To insha Allahu samari, albishirinku, ga sirrin mallakar budurwa sadidan mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Haka zalika ko namiji ne yake da wata bazawara da yake so, amma bazawarar nan tasa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Shi kuma ya rasa yadda zai yi. To albishirinka, ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Duk namiji saurayi, to albishirinka, ga sirri na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, to insha Allahu ga sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, kuma saurayin nan ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne, aurenta zai yi. To yana son ta, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jajjamar aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Ko kuma idan ya mata magana ta WhatsApp ma sai ta gani amma ta ƙi yin reply ɗinsa. Ko kuma idan ya kira ta a waya ta ga kiran kuma ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba. Shi kuma ya rasa yanda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararka. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, shi ma bazawarar nan ya tabbata tsakaninsa da Allah aurenta zai yi, amma kuma tana jajjamar aji, tana jujjuya masa baya, tana nuna mar ba ta son sa. Idan ya je gidansu ma ta ƙi zuwa, ya rasa yanda zai. To ka yi amfani da wannan sirrin mallakar akan bazawararka. Za ka mallake bazawarar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi.
Kuma sirri ne na mallakar bazawara mai zafin gaske, mujarrabi da izinin Allah. To 'yan uwa, a duk namiji saurayi da yake so zai amfani da wannan sirri akan budurwarsa, ko namiji ne yake so zai amfani da wannan sirri akan bazawararsa. To da farko dai mutum zai samo farar takarda tas wanda ba zane a jikinta, sannan sai ya samo tawada, sai ya samo itacen lalle, to sai ya feƙe shi kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. To za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Idan ma bazawara ne da kai, to za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan bazawarar taka a ƙasa. To bayan ka saka wannan takarda, sai ka naɗe ta, sai ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, sai ka tashi ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha da Suratu Yasin, ta biyu ma Fatiha da Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai ka ɗauko wannan layar ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Ƙahharu da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni." Kana yin wuridin ya Ƙahharun dai 3000 tsawon kwana 9, rana ta 10 za a samo kaji guda huɗu, sai a yanka, sai a yi sadaka, 'yan uwa bisa.